Tsakani da Allah, ku ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Ƙasar mu tana mugun hannu. Wannan ƙasa ta shiga hannun 'yan sari. Wallahi abubuwan da ke gudana, ba abin da talakan arewacin Najeriya zai sai ya kai goshi ga ƙasa ya yi addu'a: ya Allah, ga halin da ƙasar nan take ciki, ba wanda yake iya fitar da mu cikin wannan hali sai kai. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo muna agaji, domin abubuwan da suke gudana, ana cikin bala'i na bandit, suna kashe mutane su amshi kuɗi, bayan su amshi kuɗi su kashe mutane. Ana cikin wannan an ka ƙirƙiro mana maganar Lakurawa, ana cikin wannan an ka dawo da Boko Haram. Kuma ka san kin Allah na shugabannin Najeriya, gwamnan Borno da kai ne ya hito ce Boko Haram ta dawo sabuwa, an ka samu fada shugaban kasa sun ka hito sun haƙaryata, a'a, babu wani abin nan. Kuma wallahi su sun san ƙaryata suka yi, don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya ce za a samu wasu shugabanni bayana, yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man saddaqahum bi kadhibihim, duk wanda ya gaskata su ga ƙaryarsu, wa anahum ala zulmihim, ya taimake su game da zaluncin su, manzon Allah ya ce falaysa minni wa lastu minhu, ban tare da shi, bai tare da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan yana nuna dole wallahi duk sadda wani azzalumin shugaba yayi ƙarya ko yayi zalunci, kai tawaye game da wannan zalunci. To hadarin da akwai bayan musibar da muke fama da ita arewacin Najeriya fa, sai gashi ana son a gayyato mana hushin Allah. Don wallahi duk bala'in da ka faruwa da dama in an ce gama garin mutane, amma in shugabanni, kun ga abin da ya faru cikin azumi, ana azumin Ramadana haka an ka turo dan shugaban kasa ya taho arewacin Najeriya da ɗan abinci da fahe don a gwada ma mutane, mutanen arewa mayunwata na, a gwada mutane in lokacin zaɓe ya taho da an yi amfani da kuɗi za a saye ku abinci. An haka ma rigima ana karɓa, an ka haɗu mata da maza ana kiɗe-kiɗe ana rawa cikin watan Ramadana don a kaskanta ku, a kaskanta addinin. Don Allah, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To sai gashi yanzu kuma wai shugaban ƙasa ya taho Katsina. Abin takaici, abin bakin ciki, mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara, halin da suke ciki da ya kamata a hushe ma Allah da kuka, sai an ka gayyato hushin Allah, an ka haɗu maza da mata ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana bushe-bushe, an ka gayyato wani jahilin mawaki. Shi kuma ya taho tare da mata te, mata te ta miƙa ma shugaban ƙasa hannu, shugaban ƙasa ya taɓe da ita. Don Allah, wannan kaskanci na ko ba kaskanci ba? Waɗannan mutanen sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah, muna roƙon ka kaka kama mu da laihin wawayen mu. Yana can Suratul Isra'i, Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan, in muna nuhin mu halakar da alƙarya, gari in muna son mu halaka shi, amarna mutra fiha, sai mu yi umurni ga mani'imta a cikin garin. Babban malami Ibnu Jarir Dabari ya ce amarnahum bi da'a, sai mu yi umurnin su su wa Allah da'a, su nisanci sabo. Mi zai faru bayan an yi amarna mutra fiha? Su ko fa fasa kofi ha, sai su yi fasikanci a cikin alƙaryar, su yi ta abin da Allah baya so. Fa hakka alaiha alqawlu, Allah ya ce sai kalmar azaba ta wajaba akan su, fa dammarnaha tadmira, in darkake su darkakewa. Allah yana son ya halakar da alƙarya sai ya zan manya su kaɓanna. Don Allah, babu abin kunya yau ko gama garin ya kuke tsammani in ɗan kaniwon na ya gaisa da wata mata aure? Da yanzu duk bauran arewacin Najeriya huɗu ta musamman za a yi cewa suna lalata. To ga shugaban masu lalata tarbiyya nan. Amma mi zai hana a yi mai martani? Shege kwaɗai, mai gida kwaɗai. Kuna fahimta? Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ya gyara mana shugabanninmu. Amma Allah ya kunya an gama yinta. Don wannan matsalar yana cikin abin da Allah ya la'ani banu Isra'ila. Yana can Allah ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, Allah ne waɗanda sun kafirce daga cikin bani Isra'il, ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Zalika, Allah ya ce wannan la'ana da mun kai musu, bima asaw, saboda sabon da sun kai, wa kanu ya'taduna, sun kasance suna tsallake iyaka. Mi ya tsallake iyaka da sun kai? Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashen su suke aikatawa. Labisa ma kanu yaf'aluna, tur da abin da suna kasance suna aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi arewacin Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, abubuwan da manyan Najeriya suka yi mun barranta, ba mu tare da su, Allah ka kama mu da laifin su. Ya Allah, mutanen Katsina da an ka jawo mu wannan hushin naka, muna roƙonka, ya Allah, ka kama su da laifin wawaye. Ya Allah, mutanen Sokoto suna buƙatar agaji, ga ana kashin su dama da hauni, ya Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, mutanen Zamfara suna neman agaji, ga ana kashin su dama da hauni, Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, mutanen Katsina suna neman agaji, ana kashin su dama da hauni, ya Allah ka kawo musu agaji. Waɗannan 'yan ta'adda, rashin imanin su ya kai yanzu limamman juma'a suke kashewa. Kun ji abin da sun kawo wani limami Maru, Katsina ma sun kama limami, shi limamin Maru ya kai wata 2 hannunsu tare da ɗiyanai, sun ka kashe shi, sun ka kashe ɗiyan. Wai amma saboda rashin imani, wai ka samu wani yana cewa wai suna girmama malamai.
Don Allah, ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Waɗanda ka girman malamai mu, wallahi abinda muka cewa 'yan ta'adda arewacin Najeriya, abinda suka yi muna, wajibi na kowa ya isti'idadi don kariyar kai ne. Magana cewa kuma wai in kace wai ayi sulhu da su, wacce ba a sulhu? Yanzu mu ɗauka federal government ta ce a zo ayi sulhu, ku faɗa muna sun yadda ayi sulhu? Kullum kashin mutane suka yi, sai an mace su, abincin 'yan ta'adda ya ƙare, sun gama kaman su, ba su da albarushi, sai su ce suna son ayi sulhu. Suna samun abinci da albarushi, sai su bi su lalata abin, su kama kashin mutane. Ba wata jiha da ba a yi sulhu da su ba, suna karewa. Kuma don Allah ku faɗa muna, wai in kace kai sulhu da su Bello Turji, to da wa za ka sulhu tsakanin su? Dama inda aka sulhu, in jama'a guda biyu suna faɗa, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Faɗa muna da su a Bello Turji ka faɗa. Barawo na ho yasa hannu cikin aljihunka ya ɗauko kuɗi. Don Allah, mai son ya yi sulhu ya kamata ya ce ya mai da kuɗin sai a sulhunta ku. Amma ka ce wai bashi ya hito in sulhunta ku, don faɗa muna da wa wai suka faɗa. Su fa titi suka tarewa, babu ruwansu, su ba su san ma wa zai tahowa ba. Duk wanda ya biyo ga titin nan suna ne marigayi. To da wa aka faɗa? Kuma don Allah, in faɗa na suke don kwato incin Fillani, don me suke kashe Fillani ƴan uwansu? Ku ku bincika shugabanni na Miyetti Allah guda nawa sun haka kashe. Babu wani bahillace da zai zama da nagge guda 100 cikin daji ba tare da sun kashe shi ba. Amma ana nan ana ba su kariya. Wallahi mafi yawan ƴan siyasa ka ba su kariya da sunan yin sulhu, amma wallahi wani abu ya shiga ƙarƙashin ƙasa, kuma ƙabilanci ya shiga. Su Fulani ba su hitowa su yi alawadai. Ƙungiyoyin Miyetti Allah, abubuwan da kullum abin da kaka jin suna cewa a kashe sa kai, to ba ku cewa a kashe ta'addanci. Mik kawo sa kai? Ta'addanci. Mun yadda 'yan sa kai suna abubuwan da ba daidai ba, suna zaluntar mutane, suna kurakurai, amma in an kashe ta'addanci akwai maganar sa kai? Me haifar da sa kai? Ta'addanci. Wallahi kowa ya sai makami ya kare kai ne. Gwamnatin Najeriya ba ta da nuhin kare mutane. Jami'an tsaro wallahi kawai ta zame kan tururuwa na aka yi musu. Yanzu ku kalla nan cikin Gwadabawa, nan wani ƙauye Illela Baraya aka ce mai, nan kusa ga Salame, shekaran jiya haka 'yan ta'adda sun ka shiga, haka sun ka wa mutane guda uku kashi na da gangan, haka kawai sun haka shi. Akwai wani dattijo ana ce mai Baba Shehu, haka wallahi yana ganin su ya sheka ya shige wani ɗaki, sun ka bi shi, sun ka sa bindiga, sun ka kashe wannan datti. Yanzu dan wanga kaka ce mai ana zaune lahiya? Tsakaninku da Allah, kana ce ma dan wanga ana zaune lahiya? Sun ha kashe wani Anas, sun ha kashe shi ma wani Ɗahiru, sun ha kashe shi. Wai sai ga jami'an tsaro, wai an yi hira, wai gidajen rediyo Sokoto, wai sun zo sun yi mubaraza, har sun kwato wasu, wai sun kwaso wasu bisashe sun ka. Wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah. Jami'an tsaro ba su ma zo wurin ba sai gobe karhe 2 na rana. To abinda abin mamaki, an sai kafafen yaɗa labarai. Duk wani gidan rediyo da zai bada labari sai ya zo wurin 'yan siyasa sun sallame shi sai ya bada labarin. In kana son ka ji labarin halin da ake ciki, kan ma ka saurari gidan rediyo. Gidan rediyo ba abin da suke in ba ƙarya ba. Haka wallahi Zamfara ita ma ana nan ana kashin mutane babu kyakkyafta. Duk wanda ya ce ma yana ana zaune lahiya, ce taho ku tahi Maru, ce taho ku tahi wata local government cikin Zamfara. To 'yan siyasa na annan suna ta mi, suna ta ruha-ruha. Mu abinda muka cewa, ya Allah, duk wanda ka siyasa da harkar tsaro kowane na Allah kai magani ne. Duk wanda ka nuhin 2027 don yayi amfani da matsalar insecurity don ya ci zaɓe, Allah ka kashe shi. Ya Allah, in sama yake, Allah ka mai sai ƙasa. Ya Allah, in ƙasa yake yana son ya hau, Allah ka bashi. Ya Allah, talakawan Najeriya suna cikin wani hali, babu mai kawo musu agaji sai kai. Ya Allah, ka kawo musu agaji. Kuma wallahi talakawa sai kun gyara. Wallahi Allah yana taimakon ku, amma sai kun gyara da ka'idar da Allah ya ba su: in tansurullaha yansur. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Amma ba zai yi wallahi ana bin ku ana ba ku ƴan kuɗi da ba su kai sun hakawo ba. Yanzu ku diba kaskancin da ka faruwa, wai sai na ga wasu sun rubuta wai Katsina babu wani korafi. Yanzu mutanen da anna ana, wallahi ko gwamnatin Katsina ba ta hudan adadin da mutanen da an haka shi, amma 'yan siyasa sun sa an yi sayan wai shugaban ƙasa ya taho, babu korafi, Katsina lahiya lau. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Allah ka gyara mana gwamnatocinmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.